Hutubanmu bishara ne daga wanda aka aiko shi rahama ga al'umman duniya gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana nuna mana bishara na musamman daga bakin da baya ƙarya, bakin da baya faɗin abu face abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mashi wahayi ya faɗi. Kuma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci aljanna kuma ya tanade ta ga wanda suke masu da'a gare shi, Allah ya sa ni da ku muna ciki. Muna godiya a gare shi akan ni'imomin da ya mana waɗanda ba sa ƙirguwa. Muna kuma neman tsarinsa da sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya shine shiryayye, Allah ya sa muna cikin shiryayyu. Wanda kuma Allah ya ɓatar, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Allah ya kare mu daga shiga ɓatattu. Ina shaidawa Allah subhanahu wa ta'ala shine kawai cancanci abota ma shi kaɗai, domin shine mamallakin duniya da kuma gudanar da su gaba ɗaya. Saboda haka shine wanda ya cancanci kawai a yabe shi, domin shi ke rayawa kuma shi ke ɗaukan rai ya kauda ita daga inda take, kuma yana da iko a dukkan komai gaba ɗaya. Ba wanda ke da wannan matsayin sai Allah kawai. Shi ke gudanar da komai kuma babu mai taimakonsa. Shi yasa yake faɗi kullum, yake ƙara gaya mana, walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda yake tamka gare shi, babu. Shi ke gudanar da su, shine mai rayawa, shine mai matarwa. Na shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shugabanmu ko masoyinmu, abun koyinmu, kuma mai cetonmu ranar tashi alkiyama. Kullum sallallahu alaihi wasallam shi mai kwaɗayi ne a kan wurin ayyuka na alkhairi, kuma mai tausayi ne a gare mu, mai sauƙi ne zuwa ga rayuwarmu. Shi ne ya ba mu, ya siffanta aljanna yana cewa a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunni bai taɓa ji ba, kuma zuciya bai taɓa ɗarsawa ba. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da amanan da Allah ya bashi na saƙon da Allah ya aiko shi, kuma ya yi ma ainihin al'umma nasiha, kuma ya yi ƙoƙari saboda Allah gwargwadon abin da zai har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da 'yan gidansa da sahabbansa duk gaba ɗaya. ‘Yan uwa, bayan Allah, ina mana nasiha da ni kaina da cewa mu ji tsoron Allah, mu kasance masu ma Allah ɗa'a, mu zamo masu sauraron abin da Allah ya aiko da yin ɗa'a akan abin da ya yi umarni da kuma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin duk wanda ya zamo mai taƙawa, ko kuma shi ainihin taƙawa hanya ne na samun ainihin shiga aljannan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma samun gafaransa da kuma samun rahamansa. Allah ya haɗa mu da rahamansa da gafaransa, kuma ya sa muna cikin 'yan aljanna. Ya ku bayan Allah, ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne ya zama mai rahama ga dukkan halittu gaba ɗaya, mutanensu da aljannu, muminai da kafirai gaba ɗaya, manya da ƙanana, maza da mata. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle ba mu aike ka ba face ka zamo rahama ga dukkan duniya gaba ɗaya. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi mai rahama ne ga mutane da kuma ma dabbobi, har ma abin da suke daskararrun abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai rahama ne gare su. Akwai ruwaya da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tambayi Mu'adh ibn Jabal. Wannan shine bisharar da nake so in mana. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Mu'adh ibn Jabal wani tambaya mai girma, wanda ni da kai ya kamata kullum muna duba wannan tambaya, muna yin tuntuntuni ga wannan tambaya, sannan muna duba menene ansan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya bayar game da wannan tambayan da ya yi. Mu'adh ibn Jabal yake cewa wata rana na tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun hau kan dabba, sai manzon Allah sallallahu ya goye ni akan wannan dabba. Sai manzon sallallahu alaihi wasallama ya ce mu, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, ka san haƙƙin Allah akan bayinsa, kuma ka san haƙƙin bayinsa a kansa. Ma'ana ka san haƙƙin Allah akan mu halittu da ya yi mu, sannan kuma ka san haƙƙin mu halittun akan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Mu'adh ibn Jabal, sai Mu'adh ibn Jabal ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, lalle Allah da manzansa su ne suka fi sanin wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa inna haqqallahi 'ala al-ibad, sani haƙƙin Allah akan bayi shine an yi abudullah, su bauta ma Allah, wala yushriku bihi shay'an, kar su yadda su yi tarayya da shi akan ibadansa ko me. Haƙƙin Allah akan bayi shine su tabbatar da cewa umarnin da ya yi sun bi, sannan kuma ba su yarda sun tarayya da shi ba akan kome, saboda shi ya sha gaban kome da kowa, sama yake da kowa da komai. Saboda haka ni da kai kar mu ɗauki abin da yake ba nashi ba, abin da yake kaya ne na mutum, abin da yake kaya ne na abin halitta bai cancance shi ba mu bashi. Mu bauta ma Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin kawai Allah kanmu kenan, mu bauta mashi, kar kuma mu yadda mu yi tarayya da shi a komai. Sannan sai ce haƙƙin bayi akan Allah. In Allah ya so sai ya ƙi ba da komai, saboda kayansa ne ma muke amfana da su, in ya so sai ya hana mu. Amma sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin bayi akan Allah shine nan, shine lallai ba zai ma waninsu azaba ba in dai ya kasance bai tarayya da Allah da komai ba. Shine Allah ba zai ma mutum azaba ba in dai har bai yi shirka da Allah ba. Allahu akbar, bishara ne wannan mai girma, duk da yana da aiki mai yawa a kaina a kanka. Na musamman ake nufi da bautan Allah shi kaɗai ba tare da ainihin sanya mashi abokin tarayya ba. Wajibi ne malamai su karantar mu, a tabbatar da cewa an karantar da al'umma su san me shirka don a guje shi saboda a shiga aljannansa. Domin a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi ba zai taɓa azabtar da wanda bai shirka da shi ba ko da komai, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba wanda za a sa in har mutum ya zauna ko bai shirka da Allah ba, manzo sallallahu alaihi wasallama yana mashi bishara da mene? Shiga aljanna, cewa ba zai shiga azaban Allah ba. Sai Mu'az ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin in ba mutane bishara? Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, kar ka ba su bishara saboda kar su ɗamfaru akan wannan su ƙi yin aiki. Amma saƙo ne daga manzo sallallahu alaihi wasallama bayan rayuwarsa Mu'az ibn Jabal dole ne ya isar da wannan saƙo. Irin wannan suna faruwa da yawa, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama zai faɗi wani abu sai a aje shi a matsayin sirri, sai bayan ba shi da rai sai a faɗi. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama, Fatima ‘yarsa ta shigo gidansa. Aisha ce mai ruwayan hadisi take cewa da ganin tafiyanta irin tafiyan mahaifinta. Wacce take kin Fatima za ta faɗi wannan? Ta ce da kaganta kaga mahaifinta sallallahu alaihi wasallam. Wasu sai su haɗa gaba tsakanin Aisha da Fatima, ba wani gaba tsakaninsu. Ta ce da kaganta kaga tafiyan mahaifinta. Sai ta zo da ta taso sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya je tarbe ta, sannan ya zaunar da ita kusa da shi.
Na san mu da ƙyar muke yin haka, amma sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya kusanto da ita, ya zaunar da ita kusa da shi. Sannan ana hira sai ya mata raɗa sai ta kuka. Ana nan kuma sai ya mata raɗa a kunni sai ta yi dariya. Bayan an gama hira da sauran mataye, domin har Aisha ta ce lokacin dama idan akwai in manzo sallallahu alaihi wasallama yana can ɗakin wurin taruwan mu kenan. Ban san masu mata biyu, uku da huɗu ko ana iya yin haka ba. Ya zamo lokacin da yake wancan ɗakin lokacin ake taro a wancan ɗakin. Sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce muna tare. Sai bayan an gama sai na tambayi Fatima. Na ce me ya ga miki keke kuka ko me ya ga miki kai dariya? Ta ce ba zan faɗi sirrin shi ba. Amma ni ma zan faɗi na ƙarshe ne kawai. Ɗayan mu je mu duba don Allah. Na ƙarshen shi ne, me yasa kika yi dariya? Ya ce shin ba za ki so ki zama shugaban matayen aljanna ba? Ko kuma a wani ruwaya ke ce za ki bi ni bayana, ke ce ta farko ce za ki bi ni. Sai ta murna, ta farin ciki. Shi ne sirrin. Saboda ita kenan za ta kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan hadisai suna da yawa daban-daban. Mu'adh ibn Jabal ya faɗi wannan daga baya. Sannan kuma akwai ziyarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai gidan Itban bin Malik. Itban bin Malik ya nemi manzo sallallahu alaihi wasallama ya kai mishi ziyara gidansa saboda yana da matsala na idanu, wanda yana masa al'ummarsa sallah, sannan ya taso ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallama ya sallah a wurin, amma kuma akan yi ruwa har ya kasa wucewa. Sai ya ce ka zo gidana ka yi min sallah, ya riƙe wurin a wurin a matsayin wurin sallah ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya taho da su Abubakar da sauransu suka zo, ya tambayi Itban cewa ina kake so in maka sallah, ya ce ga wurin. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah. Mai ruwayan hadisi ya ce sai muka bi shi muka yi tsahu muka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan bayan an gama, a wani ruwayan wasu suke tambaya, a wani ruwaya manzo sallallahu alaihi wasallama ne ya tambaya, ya ce aina Malik ibn Dukhshum, ina Malik ibn Dukhshum, ina yake ban gan shi ba. Qala ba'dhum, sai wasu mutane suka ce zalika munafiq, ai wannan munafiki ne, la yuhibbu Allah wa rasula, bai san Allah bai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai mana wani bishara ni da kai mu saurara. La taqul zalik, kar ka sake faɗin wannan. Ala tarahu qad qala la ilaha illa Allah yuridu bi zalika wajha Allah. Shin baka san ya ce la ilaha illallah da bakinsa ba, kuma yana nufin Allah ne da wannan faɗin la ilaha illallah? Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna Allah qad harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Allah ya haramta ma wuta cin duk wanda ya ce la ilaha illallah kuma yana nufin Allah ne da wannan la ilaha illallah. Bishara babba cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma da nufin gaskiya ya faɗi wannan, to wallahi wuta ba za ta ci shi ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, mu nisantar da ayyukanmu daga shirka, shirka ƙarami ko babba, mu san su, mu san menene shirka babba, mu san menene shirka ƙarami. Shirka ƙarami yin riya, yin abu ba don Allah ba. Kamar mutum ya ce la ilaha illallah ba yana nufin Allah ba, ko kuma ya yi wani aiki na ibada amma yana nufin wani ne ya ba miki ba Allah ba. To wannan shirka ne ƙarami. Babba ya zamo ya ɗauki wani matsayi na Allah ya ba wani halitta, kowaye kuwa. Kowane halitta yana da matsayinsa, ba a ɗaukan matsayin Allah a bashi, ba a ƙasƙantar da matsayin Allah da kowa, saboda matsayin Allah ya sha gaban na kowa. Sai an nisanci shirka sannan za a shiga aljanna. Wajibi ne mu san kafofi da shirka ke shiga a mu'amala, a ibadat, saboda kar mu fada ciki ya zamo ya haramta mana shiga aljanna. Allah ya haramta mana yin shirka, ya Allah, ka nisantar da mu da shirka. Allah ka haramta ainihin jukkunanmu gaba ɗaya daga wuta, ya Allah, ka sa muna cikin 'yan aljanna. Mu dage domin shi aljanna an An kewaye shi ne da ababe na kyama, ababe na wahala, ababe na rashin jin daɗi. Shi kuma wuta an kewaye shi ne da ababe na sha'awa da jin daɗi. Mutum ya yi kawai ko abin da ya ga dama, shi ne ababen jin daɗi a shahawat. Kawai mutum ya abin da ya ga dama, ba ruwan shi ko me kawai ya faru, shi dai ya yi. To wuta kenan, hanyar shiga wuta. Mu nisance shi, Allah ya sa mu nisanci wuta. Allah ka nisantar da mu daga wuta. ‘Yan uwa, lalle wajibi ne akan kowannen mu ya tsaya ya yi ayyukan da zai taimake shi wurin samun aljanna, wurin nisantar da zuciyansa wanda yake kullum yana umarni ne da mummuna, kuma kullum wasuwasi munana daga shaiɗan yake shigo mana. Ya malzimci da'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin ibada gare shi, sannan kuma da nisanta dukkan ababen da ya haramta gwargwadon abin da za mu iya. Sannan kuma a ƙarshe ina tunasar da ni kaina da ku wannan aya ta Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man amila salihan min zakarin aw unsa, duk wanda ya wani aiki nagari daga mazaje ko mataye, wa huwa mu'minun, alhali yana mu'mini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa kyakkyawa a nan duniya, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu, sannan kuma za mu ba su lada, za mu sakanka musu da ladaddakinsu da fiye da ababen da suke aikatawa a nan duniya. Wallahi ranar tashi alkiyama, duk wanda ya shiga aljanna, duk in mun shiga aljanna, bari yi wannan ibara, duk in mun shiga aljanna sai mun yi kuka na jin daɗi, saboda za mu ga an ba mu abin da ba mu ma yi ba, kamar ba mu cancance shi ba, amma an ba mu, an mana kyauta, saboda mai kyauta ne Alwahab Allah. Allah mai kyauta shine yake bayarwa kuma ya daɗa, ya bayar, ya bayar, har mutane su ji cewa kamar su ce, ya Allah, wannan ma abu yadda ka ba mu ya isa a tsaya hakan, saboda kyauta daga gare shi yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin wanda za su samu wannan, a ba su ladaddaki, a ba su fiye da kima, har mu fara cewa ikon Allah, mu fara bushara ma juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin 'yan aljanna kuma ya kare mu daga shirka. Just a summary. It's a glad tidings given by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which is the theme and the title of our own sermon. That Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked Mu'adh bin Jabal that, do you know the rights of Allah over his own servants, and do you know the rights of his servant over him? Or do you know the rights of servant of Allah over Allah? Mu'adh ibn Jabal said, it's only Allah and his messenger that knows. He said, the rights of Allah over his own servant is for them to worship him without associating anybody, any partner to him. And the rights of the servant over Allah subhanahu wa ta'ala is he will never punish anybody that did not associate partner with him in anything. Allah subhanahu, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam here said, the rights of Allah over us is for us to worship Allah, follow his own command, distance ourselves from his own prohibition, and also don't in any way associate partner with him. And then, if one has done such, then our own rights over Allah. If Allah doesn't give us anything, wallahi, we do not deserve what He's going to give us in paradise. But He's only doing it because He's merciful and giver as well. He can give, He has. That's why He's giving to us. Not because we have the right. It's not right, but rather Allah made it upon Him that our right over Him is He will never punish anybody that did not associate partner with Him. That is why when Mu'adh had this, he said to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, should I inform others? He said, no. So that they shouldn't tilt towards that and they don't embark on observing righteous deeds. So that they shouldn't rely on it alone.
But rather let them work so that they earn better than what they are doing. So that they earn big reward. It has happened that Prophet ﷺ visited one of his own Sahaba who invited him to come and pray in his own house. After that, he asked a question that, where is Malik ibn Dukhshum? Why is this man? Then somebody or some people said, he is a hypocrite. He doesn't love Allah and His Messenger. And Prophet ﷺ there and then said, never shall you say this. Don't you know that he said La ilaha illallah and he do not mean with his own La ilaha illallah except Allah. He do not mean anybody except Allah. Then he said, Allah subhanahu wa ta'ala has forbidden hell anybody that said La ilaha illallah and he meant that for the sake of Allah. He said La ilaha illallah, there is nobody that deserves to be worshipped except Allah, and he do not mean saying that for anything but for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah has forbidden his own body. Allah has forbidden his own body to be in the hell at all. This is a glad tidings. This is a message. This is something that we need to hear. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is informing us, so far we go far away from shirk, associating partner with Allah. Allah has promised us, Allah has guaranteed us of entering paradise. And He has forbidden us against hell. Let's try to see that we understand and have good understanding about what is called shirk. Anything that you attribute to Allah that He do not deserve is a shirk. Whenever you carry an attribute that doesn't deserve, Allah doesn't deserve it, and you attach it to Him, you are observing shirk. And at the same time, taking the position of Allah to another being is a shirk, is a form of shirk. That one will make a person not to have the mercy of Allah of entering paradise. Let us try to see that we worship Allah as much as we can. We do as much as we can so that we earn Allah's mercy through that, and also distance ourselves from shirk, all forms of shirk. Even if your own minds love it, try to see that you go far away from it. That's why at last I'm saying let us look at this verse very well, that Allah subhanahu wa ta'ala said, whoever observes righteous deeds among men and women, and he is a believer, surely we are going to give him a good life here in this world, and we are going to reward him with what is better than what he observed in this world. This is the promise from Allah subhanahu wa ta'ala, that whoever observes righteous deeds in this world, he will have a very good life. He will have what will make him to be happy here in this world, and you have a great happiness in the day of judgment. That is for Allah subhanahu wa ta'ala to grant him paradise. May Allah subhanahu wa ta'ala count us among the dwellers of paradise. May He subhanahu wa ta'ala distance us away from hell. Oh Allah, do not allow us to come even closer to hell. Oh Allah, make us among those that will be taken, will be among the dwellers of paradise, not because of our deeds, but rather because of your own mercy, O Allah subhanahu wa ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يباعدنا من كل شرك، أن يباعدنا من النار، ويقربنا إلى جناته يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فصلوا وسلموا على خير البرية الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نصلي ونسلم عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.